Yanda na tsara, insha Allah zan yi yau magana akan yadda ake setting ɗin waɗannan abubuwan a trade. Na ga masu specially mutane ba san yadda ake saka su a yi trade da su ba. For example, bari mu fara daga limit. So in an ce limit, a nan wajen za ku ga an saka limit USD, nan kuma amount na Matic, ga kuma limit ɗin a nan wajen. So abu ɗaya da za ka gane a nan in ka zo siyan coin, example, wannan coin ɗin da muke gani yana 0.8 dala ko 0.8 dala. To kana so coin ɗin ya yi retrace, a ce baka son siyan sa a wannan farashin, bai maka ba. For example, bari na muku wani bayani, kamar ka je siyan abu ne kasuwa. Da ka je siyan abu kasuwa sai aka ce maka, ko ka je siyan mota, sai ka samu ka je ka da 100,000 za ka siya mota, 100K kenan. To da ka je ka sai wannan motar sai ta fi 100,000, ta je ₦150,000. Ta je ₦150,000. To kai kuma 100,000 ne kuɗinka. To ka ga ba yanda za a yi a siyar maka wannan abun a kai. Dole sai kuɗinka ya kai 150,000. To shi limit ɗin ana amfani da shi ne wajen siya yanzu, kuma ana expecting ɗin daga baya price ɗin na mota za a iya samun wata wanda za ta dawo adadin kuɗinka. Kaga in baka nan kuma za a iya sayar da ita a wani ko baka nan. To za ka iya faɗa a dillalin shi wannan ɗin kenan, third party wanda ya haɗa ku a tsakani, sai ka ce mara ga sallahu ka bar masa. In an samu mota wanda take ta kai 100,000 a siya maka ita ko baka nan. Shi kuma daga lokacin da ya samu mota da ta kai 100,000 zai siya maka ita. To shine kamar example na wannan limit ɗin kenan a kai. To yanzu magana ta farko da za ka fara yi a nan wajen, ga nan da ka ga limit USD a nan wajen, za ka zo sai ka duba wane amount ne price ɗin yake ranging da shi a nan wajen. Za ku ga 0.8 dala ko shine kwatankwacin 350.46 NGN naira. To yanzu abin da za ka yi a nan wajen, sai ka zo nan wajen sai ka yi clicking, sai ka danna in kana so ya price ya dawo kamar 0.7 wani abu, sai mu danna 0.79 ma kawai aka yi. Kun ga inda ku ga price a nan wajen nan 350 ne, nan da ku duba dawo 345, an samu bambancin ₦5 kenan a kai. To za ka jira yanzu price in yayi retrace ya dawo wannan wajen, ko baka nan da a siya maka a kai. Yanzu a nan wajen in ka gama sa wannan 0.79 kake son siyan sa a kai, kun ga har ya ɗan yi retrace ma ya sauka a kai. To sai ka duba amount ɗin kamar Matic ƙwaya nawa kake son siya. Ƙwaya 50 ne, ƙwaya 25 ne, wata 5% ne na amount dalanka da take ciki a kai. Misali kana da $100 ne a cikin nan, $100 ne ka saka a ciki. To ka ga a nan wajen in 50% ne $50 ne, in 75% ne $75, 100% ne kuma duka dalanka da siya ma Matic da ita. Za ka zo ka ga available dalanka a nan wajen. Da yake mun yi depositing ba, za mu ga available dalar mu a nan wajen da take a kai. To shine abin da limit yake wannan. Haka zalika wannan na buy kenan. In na siyarwa ne ma haka. Yanzu in ka ga price ɗin, ka zo ka samu price ɗin kamar a ₦100, to kai ka ga wannan price ɗin bai maka ba ka siya gaskiya a ₦100. Yayi tsada. Awo, yayi arha ka siyar a ₦100. Sai ka tashi sai ka ce to yanzu gaskiya ba za ka siyar a wannan price ɗin ba. 0.7992 ɗin nan ya maka arha. Sai dole ya ƙara sama ka siyar. Sai ka zo shi ma kamar likewise kana da available Matic a nan wajen kenan. Sai ka zo sai ka danna nan wajen. Sai ka ce ba za ka siyar ba sai ya je 0.9. Kun ga ina ga farashin ya juya ya koma 394. Nan kuma iya nan a 349 ɗinsa a nan wajen. To kaga a lokacin da ko baka nan in ka saka wannan, ko hitting yayi iya taɓa wannan 394.12 ɗin nan, iya hitting ɗinta za su maka available, za su siyar maka su ajiye ma dalar ka available ka zo ka ganta. Kaga amfanin shi limit kenan a nan wajen kenan. Sai bari mu je mu next a kai shine market. Me ake nufi da market? A nan inda ku duba abin turancin da suka gaya, za su ce the transaction price of this market will relies heavily on the market depth. Please keep concern to the latest transaction price and amount of the markets on our book in case there's a great deviation to expected average transaction price. Nan me yake nufi? Suna nufin in ka saka a farashin kasuwa ka zo siyan kaya, Kai kawai kai ya maka a kowane price kawai ka da ka siya, ko kuma da ka siyar ma ya maka a kowane price za ka siyar. Either yana sama ko yana ƙasa. In ka sa market kuma sun fi siya a high price, sannan in ka saka a sell sun fi siyarwa a low price. Ka yi note ɗin wannan. In buy da ka yi, za su siyar maka a high price ne. In kuma sell za ka yi, za su siyar maka a low price ne. Shine bambancin ita market da limit kenan a kai. So a nan in ka zo ka market kawai da ka sa, baka wani jira sai time yayi kaza ba, za ka danna 100% ne ko 75% kake so ka saya wannan, kawai sai kai sell a nan wajen. Haka in buy ka zo za ka danna, ba ruwanka da wani jira sai ya zo kaza ka siya, kawai da ka danna kawai yanayin da kake son siyar ne kawai ka siyar a kai. Yauwa, sai muka ce stop limit. To shi stop limit, ya ake saka stop limit? For example, yanzu akwai coin ɗin da kake son siya. To kana son siyan sa shi a wannan wajen. A nan limit ɗinka da za ka sa kamar price ɗin da yake nan wajen. Za ka zo ka duba wane limit ne a nan wajen a kai. Nan kuma stop USDT a kai. Misali kana son siyan na $10 ne a kai. To sai price ɗin sai yayi retrace, sai ya tafi wani ƙasa sosai a kai. To kaga a wannan time ɗin ko baka nan za su iya saka maka su ce za su siya maka shi wannan price ɗin ko da a ƙasan ne. To amma yanayin stop limit ɗin da ka saka a kai yanzu in ya je wani adadi ko ya ne ba za a siya maka ba. Sai ka saka amount ɗin USDT, in ya yi hitting ɗin wannan wajen kawai a bar maka dalanka, ba ka siyar ba ko kuma ba ka siya ba. Haka zalika a sell ɗin shi ma haka ne. Sai muka tafi stop market. Stop market a nan wajen shi yana nufin a nan wajen da ka saka stop na USDT ɗinka da kake son kai buying a nan wajen. For example, a nan wajen za ka ce 0.78 a nan wajen. To a nan wajen 0.78 me yake nufi a nan wajen? Yana price ko da a ce market ɗin ta yi respect ɗin wannan wajen, za ta siya maka a low, kai dai ga yanda ka saka kawai. Za ta siya maka a high, kai dai ga yanda ka saka a nan wajen. Kuma dole sai wannan price ɗin ya zo wannan wajen a iya siya maka. Ba iya siya maka a high ba, za su siyar maka a wannan moderate price ne. Haka sell. Ba za su siyar maka a low price ba, dole za su siyar maka a wannan price ɗin da ka ga dama ne a kai. To shine dai maganar da zamuyi yanzu a kan ya ake setting ɗin waɗannan abubuwan. Allah ya sa mu dace. Allah taimaka ya subscribe na YouTube channel namu. In ba ka yi ba ka taimaka ka yi. Mun gode.